Jama'a salamu alaikum, barkanmu da warhaka. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda su Gimbiya Suzaila suka wayi gari ba su ga bayinsu ba guda biyu. A wannan lokaci suka shirya tafiya neman su, inda Gimbiya Suzaila take cewa ita kaɗai za ta yi wannan tafiya. Nan take sarkin yaƙin da ya ce, tare da ni za a yi wannan tafiya domin mahaifinki ya yi gargaɗe ni da cewa duk lokacin da za ki shiga cikin wani haɗari ya kasance ina tare da ki. Nan take Gimbiya Suzaila ta ce, duk abin da ka faɗi gaskiya ne. Ana cikin haka sai Yarima Hasnali ya ce, ni ma zan bi ku. A nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Suzaila ta ƙirƙire da dariya ta ce, haƙiƙa duk abin da ka faɗa gaskiya ne, don haka duk wanda ma yake ganin zai iya bin mu to ya biyo mu, ban hana kowa ba. Nan take Suzaila ta ruga zuwa inda dokin ta yake, ta kwance shi ta hau. A guje sarkin yaƙin Hasnalu da Lushera ma suka ruga zuwa inda nasu dawakan suke suka hau. Nan da nan aka buɗe musu ƙofar gidan suka fice cikin azababben gudu tamkar za su tashi sama. Abin tambayar a nan shine ina suka dosa, ina za su je? Ga tagwayen sadaukai su jarumi Shalaru da baiwar da ta ɓata. Da yake Suzaila ce a kan gaba, kawai sai ta zamo 'yar jagoransu. Duk inda dokinta ya ɗauke sawunsa nan nasu zai sanya. Kamar Suzaila ta san inda ya kamata su je, kawai sai ta zurfafa hanyar fadar sarki Labarazu, duk da cewa ba ta taɓa zuwa ba kuma ba ta san inda take ba. Abinka da wanda ya taso a cikin gidan sarauta, Suzaila tana la'akari ne da irin yanayin alamomi na hanyar da za ta kai su zuwa fada. Ai kuwa suna cikin tsala gudu ne suka hango gidan sarauta. Tun daga nesa suka hango dakaru sama da mutum 1000 zarata a tsaitsaye riƙe da muggan makamai suna gadin gidan. Nan take Lushera da Yarima Hasnalu suka firgice suka tsorata ainun da ganin waɗannan zarakan dakaru masu kwarjini da ban tsoro. Suzaila da sarkin yaƙin ta ko gizo ba su yi ba, maimakon ma su rage ƙarfin gudun nasu sai suka ƙara ƙaimi. Ko da ya rage saura bai fi taku 10 ba tsakaninsu da ƙofar gidan, sai wasu daga cikin dakarun da ke tsaron gidan suka taso riƙe da dogayen masu suka tare hanya. Bisa dole su jaruma Suzaila suka ja linzamin dawakan suka tsaya suka yi turjiya. A sannan ne shugaban dakarun gidan sarautar ya ratso ta cikin 'yan uwan nasa ya zo gaban su jaruma Suzaila. Ya yi tsayuwar taƙama irin ta manyan jarumai, ya dube su ya ce, su waye ku, menene yake tafe da ku? Alhalin ba a san da zuwan ku ba. Ko da jin wannan sai Suzaila ta dubi shugaban dakarun ta ce, ka je ka gaya wa sarkin ku cewa ya bani mutane na guda uku da suka ɓace, ka shaida masa cewa ni ce jaruma Suzaila, sarkin yaƙin birnin Lerok. Idan bai bani mutane na ba, ya sani cewa ran ɗayansu daidai yake da ran gaba ɗaya jama'ar da ke wannan ƙauye, kuma zai sanya rayuwar mutane a cikin haɗari. To idan ba haka ba kuma sai na shafe mulkinsa a doron ƙasa. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗaya dakarun gidan sarauta suka fusata ainun, suka yunƙuro za su afka wa su Suzaila da yaƙi, amma sai shugaban nasu ya daka musu tsawa suka fasa. Ya dubi dakarun, ya dubi shugaban dakarun cikin girmamawa ya ce, ya ki wannan 'yar sarki, ki saurara na je na shaida wa sarki wannan saƙo naki. Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya koma da baya ya shiga zuwa cikin gidan sarauta. Jim kaɗan bayan shuɗewar waɗansu 'yan daƙiƙu masu yawa sai kawai suka ji ƙasa ta kama girgiza. Nan take suka ji wani irin takun sawu mai ƙarfi da ƙara mai tsananin ban tsoro, tamkar giwa ce ta taho. Cikin hanzari dakarun gidan sarauta gaba ɗaya suka dare suka samar da hanya. Ko da Gimbiya Suzaila ta yi arba da abin da ke shirin tunkaro su, sai ta razana ainun, duk da cewa ta kasance gawurtacciyar jaruma wacce ta yi yaƙi da macijiya a kogo kuma ta yaƙi halittar kogi. Sai da zuciyarta ta buga da ƙarfi ta razana ainun saboda ta yi arba da wani irin mutum mai ƙira ta matuƙar ban tsoro. Mutumin ya kasance dogo zanƙalele tamkar bishiyar dabino, sannan kaurin hannayensa tamkar na ƙaton reshen bishiyar kuka ne, kuma gaba ɗaya jikinsa a murɗe yake kamar dutse. Gashi ya kasance mummunan gaske, tamkar an yi kumallo a ƙasa. Ko riga babu a jikinsa, ƙirjinsa cike yake da gashi tamkar na zaki.
Babu komai a jikin nasa face wani walkin tsafi, kuma ya rataye wata zabgegiyar takobi a bayansa. Sai muzurai yake da jajayen idanu tamkar an gasa ɗan kuda a cikin wuta. Nan fa aka yi kallon kallo tsakanin wannan shirgegen mutum da Gimbiya Suzaila na tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan mutumin ya taƙarƙare ya bushe da mahaukaciyar dariya mai kama da amon tafasasshen dutse. Ya daka wa Suzaila tsawa ya ce, "Ke ƙaramar tsagera, ki sani cewa yau sa'arki ta ƙare don kin shigo cikin ramin da ba shi da ƙofar ɓullewa face kushewa. Yau za ki ɗanɗana ruwa mai mugunyar ɗaci. Ni ne murucin kan dutse, ban fito ba sai da na shirya. Ni ne turɓaya mai ruɓar da yaro da babba, bana barin ƙashi ko tsoka bare fata. Ni ne ruwan maganin wuta wanda ba shi da adadi. Ya ke wannan ƙaramar shu'uma, tun da har kika tako da ƙafafun kika zo mana nan da rashin kunya, to ba za mu ɓoye miki ba komai ba. Tabbas 'yan uwanki mutum uku suna hannunmu a tsare, kuma ba za mu ba ku ba face mun shayar da jininsu ga dodo abin bautarmu. Kuma kuma da kuka kawo kanku kun zama nama." Kafin Sarki Labarazu ya gama rufe bakinsa, tuni Suzaila ta zara takobinta ta dako tsalle a sama ta kawo wa Sarki Labarazu mummunan sara a wuya da nufin ta cire masa kai. Cikin zafin nama Sarki Labarazu ya sunkuya takobin ta sari iska. Kafin Suzaila ta dirgo ƙasa, tuni ya zare sharɓoɓiyar takobin da ke bayansa ya kai mata wawan sara. Duk da cewa Suzaila ta wurƙe da jikinta ta kauce wa saran, sai da takobin tasa ta dara rigar da ke jikinta tamkar an sa wuƙa an yanke ta. Hakan ma bai rabu da ita ba, sai da shi ma ya daka tsalle ya tare ta a saman ya gabza mata naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ta yi katantanwa sau uku a lokacin da wani gudan jini ya fita bargo daga jikin bakinta, ta faɗi ƙasa a matuƙar galabaice. Ko da sarkin yaƙi da su Yarima Hassanali suka ga abin da ya faru da Gimbiya Suzaila wacce suke taƙama da jarumtakarta, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Yarima Hassanalu bai san sa'ad da ya zara takobinsa ba ya duro daga kan dokinsa, ya ruga da gudu zuwa kan Sarki Labarazu domin ya kare rayuwar Suzaila. Saboda a lokacin da Sarki Labarazu ya nufo inda take kwance tana numfashi sama-sama, yana riƙe da takobi a sama da nufin ya yi mata kisan gilla. Ko da Gimbiya Lishaira ma ta ga abin da ɗan uwanta zai yi domin ceton rayuwar Gimbiya Suzaila, sai ita ma ta sauko daga kan nata dokin ta rugo inda ya ruga domin ba za ta iya kallon mutuwarsa ba. A wannan lokaci ne shi ma sarkin yaƙin Suzaila ya yi ƙundin bala ya kai musu ɗauki. Saura ƙiris Sarki Labarazu ya sa takobi ya tsirge Suzaila gida biyu, sai kawai ya ji gudun sawu a bayansa. Nan take Sarki Labarazu ya waiga sai ya ga ashe mutum uku ne suka dirfafo shi, maza biyu mace ɗaya. Sai ya juya gare su yana mai murmushin mugunta, shi ma ya falfalo da matsanancin gudu zuwa kansu cikin mugun nufi. Tabbas ya san cewa yana da su kisan gilla zai musu. Ba zato ba tsammani sai aka ga wani baƙon jarumi ya yi tsalle daga sama tamkar an cillo shi, ya bayyana a sama daidai da inda Sarki Labarazu yake. Nan take mutumin ya sa ƙafarsa guda ya doki ƙirjin Sarki Labarazu. Saboda ƙarfin dukan sai da Sarki Labarazu ya sama ya gwari da ginin katangar gidan, sannan ya faɗo ƙasa yana mai aman jini. Gaba ɗaya dakarun Sarki Labarazu suka ja da baya cikin tsananin tsoro, aka rasa wanda zai tari mutumin. Babban abin da ya ɗaure wa su Hassanalu kai shine wannan mutumin da ya kawo musu ɗauki tsoho ne, saboda tsufa ma ya rankwafa ya doro, kuma babu wani abu da ya nuna kamanninsa face wata 'yar gajeriyar sanda da ya dogara bisa ƙasa. Gaba ɗaya gashin kan tsohon da gemunsa da kuma bakinsa duk fari ne fat saboda tsufa. Fatar jikinsa gaba ɗaya ta yamutse, kallo ɗaya za ka yi masa ka san cewa ya tsufa ainun. Lokacin da Sarki Labarazu ya arba da wannan tsohon sai ya miƙe zumbur cikin tsananin fusata ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Gaba ɗaya mutanen da suke tsugune ƙasa suka dunƙule saboda razana. Nan take ya rugo zuwa kan tsohon da gudu, shi ma tsohon ya ruga zuwa kansa, suka fuskanci juna, suka kacame da azababben yaƙi. Nan fa Gimbiya Suzaila da ke zaune a ƙasa magashiyan bakinta na yoyon jini, ta ɗago kai ta zuba jaruman biyu idanu tana kallon abin al'ajabi. Abin da ya fi burge ta a rayuwa wato wannan jarumi Sarki Labarazu ya wanzu yana mai kai wa tsohon sara da suka cikin tsananin zafin nama da dukkan ƙarfinsa. Sai gashi tsohon yana karewa da wannan sanda ta hannunsa. Abin da ya ƙara baiwa kowa mamaki, sandar da ke hannun tsohon itace ce, amma gashi takobin Labarazu ta kasa datsa ta. To wai shin ma shi wannan jarumi mutum ne ko kuwa ko aljan ne? Tambayar da Gimbiya Suzaila ta yi wa kanta kenan cikin zuciyarta, ta kasa baiwa kanta amsa. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana wannan artabu, Sarki Labarazu bai sami damar ko da lakutar jikin wannan tsoho ba, kuma a sanan ne takobin hannunsa duk ta dakushe gaba ɗaya, kaifinta ya dishashi saboda yawan goguwa da sandar. Cikin fushi Sarki Labarazu ya ja da baya da takobinsa, sannan ya nuna da hannunsa zuwa tsohon ya jifa da ita. Take wata irin guguwa mai ƙarfi ta fito daga cikin hannun Labarazu ta nufi kan tsohon. Ko da guguwar ta isa dab da tsohon, sai ta tsaya cak, ta kasa cutar da shi sakamakon wani abu da yake karantawa a cikin bakinsa. Sannan take guguwar ta koma kan wanda ya turo ta, ta ɗaga shi sama ta yi wurgi da shi ya maku a jikin ginin gidansa. Saboda ƙarfin makuwar sai da ginin katangar gidan ya rushe, shi da ginin suka zube a ƙasa. Amma saboda tsananin ƙarfi da juriya irin Sarki Labarazu, sai ya sake miƙewa tsaye zumbur, ya fara da uban ihu a karo na biyu, ya ruga zuwa kan tsohon. Suka kacame da sabon masifaffen faɗa. Ya zamana cewa suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Da dai Gimbiya Sulaiza bata san sa'ad da ta gyara zama ba, tana kallon abin mamaki. Abin da ya fi bata mamaki shine yadda aka yi wannan tsohon yake da matuƙar wannan jarumtaka haka. Duk sa'ad da Sarki Labarazu ya gabza masa naushi a ƙirji ko a fuska, sai ka ga ya shanye dukan, amma da zarar shi tsohon ya gabza Sarki Labarazu naushi ɗaya, sai ka ga har faɗuwa yake yi ƙasa. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci tsohon ya haɗa wa Sarki Labarazu jini da majina. Ko da Sarki Labarazu ya ga fa ya fara jigata, sai ya ci gaba da amfani da ƙarfin sihiri, ya dinga watsa wa tsohon kibiyoyi da sauran mugayen abubuwa, amma duk sai suka ƙi tasiri a jikin tsohon. Ana cikin haka ne tsohon ya zage iya ƙarfinsa ya gabza Sarki Labarazu wawan naushi a fuska. Take haƙoran Sarki Labarazu guda biyu suka fitar burgu daga cikin bakinsa. Ya sulale ƙasa daga tsaye ya faɗi a sume. Nan take dakarun Sarki Labarazu suka ruga zuwa kansa suka watsa masa ruwa. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Labarazu ya farfaɗo a lokacin da kansa ya kumbura ya sintim, yana buɗe idanunsa da ƙyar lokacin da yake ganin dishi-dishi. Sai ya ga wannan jarumin tsoho ya durfafo shi da nufin ya ƙarasa kashe shi. Ko da tahowar tsohon, sai gaba ɗaya dakarun Sarki Labarazu suka watse suka gudu zuwa gefe ɗaya, suka zube ƙasa suna tsuma. Shi kuwa Sarki Labarazu sai ya miƙe zaune zumbur, ya kama roƙon tsohon yana mai cewa, ya kai wannan tsoho, ka yi min rai, na yi alƙawarin yanzu zan bar wannan gari, kuma idan na tafi ba zan sake dawowa ba. Ko da jin wannan batu sai tsohon ya daka wa Sarki Labarazu tsawa ya ce, kai tsohon azzalumi kuma munafikin Allah, shin ka manta ne cewa sau biyu muna fafatawa ni da kai, kuma na yi maka kashedi akan cewa idan har baka fito ba ka daina shayar da wannan dodon sai na hallaka ka sa'ad da muka yi karo na uku? Tabbas ni mai cika alƙawari ne, domin rayuwarka ba ta da wani amfani a wannan nahiya gaba ɗaya. Lallai yau ƙarshen ka ya zo. Da izinin Ubangiji yanzu za ka bar duniya. Kafin Sarki Labarazu ya buɗi baki ya ce wani abu, sai tsohon ya daka tsalle sama tamkar an cillo shi daga cikin baka. A lokacin da Sarki Labarazu ya wangama baki da nufin ya ce wani abu, amma sai tsohon ya soka masa wannan sandar tasa a cikin bakinsa. Take sandar ta nutse a cikin bakin ta faso ta cikin ƙeyarsa. Sannan ya zare sandarsa, Sarki Labarazu ya kama kakarin mutuwa. Cikin ƙarfin hali ya zaro wani ƙaramin ƙahon tsafi daga jikinsa ya busa shi. Yana gama busa ƙahon kansa ya langaɓe ya zama gawa. A daidai wannan lokaci ne gaba ɗaya ƙauyen ya kama girgiza. Ƙasa ta fara tsagewa ta rinƙa rubtawa. Nan take wannan tsohon jarumi ya yi wa Gimbiya Suzaila inkiya da su biyo shi a baya. Nan take kuwa dukkanin suka bi shi a baya a guje. Duk inda tsohon ya bi nan suke bi. Haka dai su Suzaila suka ci gaba da bin wannan tsoho suna waigawa baya suna ganin abin tsautsayi da abin mamaki, domin ƙiri-ƙiri suka rinƙa jiyo ihun mutane a lokacin da suke nutsewa cikin ƙasa. Gidaje kuwa suka rinƙa rushewa. A taƙaice dai gaba ɗaya mutanen wannan ƙauye sai da suka hallaka, kuma babu gida ɗaya wanda bai dagargaje ba.
Sai da su Gimbiya Suzaila suka shafe sa'a guda suna gudu sannan suka tsira daga sharrin wannan girgiza ƙasa, kuma dawakansu ma gaba ɗaya sai da suka hallaka. Lokacin da girgizar ƙasar ta ɗauke ne cif su Gimbiya Suzaila suka waigo suka ga ƙauyen gaba ɗaya ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Sai nan take suka dawo cikin hayyacinsu, suka tuno da sauran abokan tafiyarsu, wato dakaru, bayi da kuyangu waɗanda suka baro a gidan da sarkin kasuwa ya sauke su. Nan take hankalinsu ya dugunzuma, suka fara tunanin su koma da baya domin su je su tona gawarwakinsu. Har sun yunƙura za su koma da baya sai wannan tsoho ya tsaida su, ya dubi su da sarkin yaƙin ya ce, "Kwantar da hankalinku, da izinin Ubangiji na za ku sadu da ‘'yan uwanku waɗanda kuka baro a cikin wancan ƙauye da ya baje. Ina so ku gane cewa yanzu haka saura ‘'yan uwanku mutum uku da kuka fito nema suna can kogon dodon da ke gabanmu, tafiyar sa'a 3 ce, tabbas rayuwarsu tana cikin haɗari, saboda haka ya kamata mu je mu ceci rayuwarsu kafin wannan dodo ya hallaka su." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Suzaila ta taho gaban wannan tsoho, ta tsaya dab da shi, ta dube shi cikin natsuwa ta ce, "Ya kai wannan dattijo mai jarumtaka ta ban al'ajabi. Ko a tarihi ban taɓa jin labarin mutum mai irin jarumtakarka ba wanda ya kai shekarunka haka. Da farko dai ina mai miƙa godiyata ta musamman gare ka bisa ceton rayuwarmu da kai gaba ɗayanmu, domin in ba don kai ba da tuni yanzu wannan azzalumin sarki ya hallaka mu, domin ya fi mu ƙarfin dantse da ƙarfin sihiri. Alfarmar da nake nema a wajenka yanzu ita ce, ina son ka ba mu labarinka kuma ka sanar da mu irin addinin da kake yi, domin mun ji duk abin da za ka yi kana ambaton Ubangijinka." Lokacin da Suzaila ta zo nan a jawabinta, sai Gimbiya Lushaira ta fara matsowa gaba tana mai ƙura dattijon idanu, saboda ta ga idanun nasa sun yi kama da na almajirin nan. Ko da dattijon ya ga Lushaira tana matsowa kusa da shi kuma ta ƙura masa idanu, sai ya juya bayansa ya ce, "Yanzu ba mu da lokacin da zan tsaya ba ku wani labari, don haka ku zo mu hanzarta mu tafi zuwa kogon dodo." Yana gama faɗin haka ya juya ya ci gaba da tafiya yana mai dogara sandarsa. Cikin hanzari Suzaila, Lushaira da sarkin yaƙi suka rufa musu baya. Kamar yadda tsohon ya faɗa haka al'amarin ya kasance, wato sai da suka shafe sa'a 3 cir suna ratsa daji sannan suka iso ƙofar kogon dodon. Abin da ya matuƙar baiwa su Gimbiya Suzaila mamaki shine tunda aka fara wannan tafiya tsohon bai gaji ba, kuma shine akan gaba yana ta yin sauri kamar zai tashi sama, duk da cewa sai ya dogara sanda yake tafiya. Su kuwa su Gimbiya Suzaila dukkaninsu babu wanda bai gaji ba, har ma suna haɗa ƙafa suna sassarfa kamar za su faɗi ƙasa. Shi dai wannan kogo wanda dodon ke ciki ya kasance mai girma da tsawo, sannan wani ƙaton gungumen dutse ne ya rufe kogon, wanda ko da mutum 1000 sun taru ba za su iya matsar da shi ba. Shi kansa Labarazu da ƙarfin sihirin tsafi yake ɗaga dutsen sama idan za a shigar da mutumin da aka kawo ciki. Da isowarsu Gimbiya Suzaila bakin wannan kogo sai suka yi cirko-cirko aka zuba wa dutsen idanu cikin karayar zuciya. Shi kuwa wannan tsohon jarumi sai ya koma gefe ɗaya ya zauna yana kallon su domin ya ga abin da za su yi. Gimbiya Suzaila ta dubi sarkin yaƙi sannan ta dubi Lushaira ta ce, "Shin a cikinku akwai wanda yake da dabarar da yake ganin za mu iya janye wannan ƙaton dutsen mu shiga cikin wannan kogo?" Ko da jin wannan batu sai sarkin yaƙi ya ce, "Ya shugabata, ai ina ganin cewa mu jarraba ture shi tukunna ni da ke, idan muka kasa sai kuma mu jarraba ƙarfin tsafinmu." Gimbiya Suzaila ta ce, "Tabbas ka zo da shawara mai kyau." Ba tare da ɓata lokaci ba Gimbiya Suzaila da sarkin yaƙi suka je gaban kogon, suka je gaban ƙaton dutsen, suka ɗora hannayensu biyu a kai, suka tara ƙarfinsu gaba ɗaya suka tura. Amma sai dutsen ya ƙi motsawa ko kaɗan. Nan take duk su biyun suka fara amfani da ƙarfin sihirinsu don su ture dutsen. Sai da suka jima suna yi amma sun kasa. Jikinsu ya jiƙe sharkaf da gumi, amma abu ya faskara. Duk wannan abu da ke faruwa Gimbiya Lushaira na tsaye can gefe ɗaya ta ƙura jarumin tsohon nan idanu, tana ƙoƙarin kwatanta kamanninsa da idanunsa da jarumi Imran. Shi kuma tsohon duk sa'ad da ya ɗago kai zai haɗa idanu da ita sai ya sauri ya sunkuya da kansa ƙasa. Bayan su Suzaila sun yi iyayensu sun kasa tura wannan dutse, sai suka koma gefe ɗaya suka zauna. A sannan ne Gimbiya Suzaila ta dubi wannan jarumin tsohon sannan ta dubi sarkin yaƙi ta ce, "Ai kuwa mun yi garaje, Bai kamata mu jarraba kawar da wannan dutse ba tun farko, tunda muna tare da wannan sadaukin sadaukai, domin masu iya magana sun ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Hasnal da ke tsaye dab da su sai ya dubi Gimbiya Suzaila ya ce, ai shi ma wannan jarumin tsohon yana sane ya zuba muku idanu domin ya ga iya gudun ruwanku, saboda na ga yana ta yi muku dariya a lokacin da kuke ta ƙoƙarin kawar da dutsen. Suzaila ta yi ajiyar zuciya sannan ta dubi Hasnala cikin murmushi ce, haƙiƙa abin da ka faɗi gaskiya ne. Ya kai Hasnala, ka yi sani cewa ina godiya a gare ka bisa yunƙurin ceton rayuwata a ɗazu, sa'ad da Sarki Labarazu ke ƙoƙarin hallaka ni. Tabbas ƙauna ta sa kai gangancin taimakona, tunda ka san cewa ba za ka iya ba. Sa'ad da Hasnala ya ji wannan batu daga bakin Gimbiya Suzaila, sai ya kamu da tsananin farin ciki, domin a zatonsa ta karaya ne ta sauya shawara akan ƙa'idar da ta shimfiɗa masa cewar sai ya kamo jarumi mai ƙahon busa a mutu, sannan za ta karɓi soyayyarsa. Amma kuma sai kawai ya ga ta ɗauke kai ga barin kallonsa, ta juya ta nufi inda jarumin tsohon yake. Ko da ta iso dab da shi sai ta risina a gare shi cikin biya ta ce, ya kai wannan dattijo mai ban ajabi, ka taimaka ka buɗe mana wannan ƙofar wannan kogo tun da mu mun kasa. Sa'a da dattijon ya ji wannan batu sai ya murmushi ga Gimbiya Suzaila ya ce, ai ni ma ba ture wannan dutse zan yi da kaina ba face da taimakon Ubangiji na. Zan roƙi Ubangijin nawa ne domin ya ba mu sa'ar kawar da dutsen. A halin yanzu ba ni da tabbacin Ubangijin nawa zai amsa addu'ata, amma ki je ki sake jarraba ture shi mu gani. Wataƙila Ubangijin nawa ya amsa roƙon, ba mu sani ba. Ba tare da wata gardamar ba kuwa Gimbiya Suzaila ta dufafi bakin kogon cikin karayar zuciya, domin ko kaɗan ba ta sa ran cewa abin da zai faru. Tana zuwa gaban wannan dutse ta sa hannunta gaba gaba ɗaya ta dafa shi, ai kuwa kafin ma ta tura dutsen, sai dutsen ya mirgina da kansa sau uku ya bar bakin kogon, sai ga ƙofa zururu zuwa kogon ta bayyana. To jama'a masu sauraro, a nan za mu kwana, sai a dakaci zuwan shiri na gaba.